Dr. Sani Malumfashi ya ce a mafi yawancin lokuta akan samu canjin ƙwayoyin halitta da ke sanya damuwa, musamman a ɓangaren mata da suke jimawa cikin halin matsin rayuwa da kuma takaici. Ya kuma ƙara da cewar kasancewar aure a matsayin ginshiƙi a rayuwar al'umma, taɓarɓarewarsa za ta taka rawa gaya wajen ƙara lalacewar tarbiyyar al'ummar, inda ya zayyano wasu daga cikin dalilan da ke haddasa hakan da suka haɗar da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa maza da mata har ma da matan aure.
Ka auri wacce kuka yi kamanceceniya da ita ta kowane ɓangare na rayuwa da fahimtar rayuwa din da al'ada da addini da yare, yafi wannan za ku samu wurin fahimta yadda muka suka aure sabanin haka. Ka auri wacce take kusa da kai, ba auren nesa ba, saboda in aka samu matsala iyaye na kusa za a samu bibiya domin a sasanta da sauransu. Akwai dalilai na taɓarɓarewar al'ada da gurɓacewar kuma yawan shaye-shaye tsakanin maza matasa da mata matasa yana kawo yawan kashe-kashe tsakanin junansu, ma'aurata da ma waɗanda ba ma'auratan ba.
Malamin ya ƙara da cewa yin gaggawa a tsakanin ma'aurata shi ma yana matsayin wani jigo na janyo rashin sanin halayyar juna, bayan an yi aure kuma sai a kasa fahimtar juna.
In za ka aure ko za ki aure, ba magana ce na gaggawa ba, ki tsaya ki natsu, ka tsaya ka natsu, ka fahimci kanka, kai kanka wani irin mutum ne kai. Saboda haka wannan shi zai ƙara fahimtar da kai wace irin mace ce ta fita ce da kai.
A nasa ɓangaren, Kyaftin Abdullahi Bakoja Adamu mai ritaya, wanda shi ma ya kasance a cikin shirin, cewa yayi kishi da rashi da kuma hassada na ɗaya daga cikin matsalolin da ke janyo kashe-kashe a tsakanin ma'aurata har ma da yunkurin ƙarin aure.
Yawanci mata gaskiya ba su cika son a yi musu kishiya ba, to da sun ji kishin kishin cewar wannan mijin zai auro wata mata, to daga nan fa kenan kuma masifa ta fara kenan. Daga wannan lokacin abin da zai ji na yau ba shi zai ji na gobe ba, har dai kuma ta kai ga irin wannan aikata wannan abu na kisan kai ɗin.
Abdullahi Bakoji ya yi kira ga mata da su kauce wa amincewa kalaman maza da suke cewa ba za su yi wa matansu kishiya ba, domin akwai alamun yaudara a ciki.
Ko da mutum ya miki alkawarin ba zai yi ba, to lalle ki sa a cikin zuciya mace, wannan ina faɗi, mace da sa a cikin zuciyarta cewar namiji bai isa shi karan kansa ya ce na yi miki alkawarin ba zan yi miki kishiya ba. Ko da ya gaya miki gaskiya, ki sani wannan kamar yaudara ce. Sai dai ma idan ke ba kya da sha'awan auren mayaudari, to kar ki auri wannan mutumin.
Bakin sun yi kira ga iyaye da malamai da sauran masu ruwa da tsaki wajen mayar da hankali ga harkokin koyar da yara ingantaccen ilimi da kuma tarbiyya. Aisha Shehu Kabara, Freedom Radio.